Ake wannan abin da zai zama kariya ga bawa daga hushin Allah, daga kuma daga azabar Allah, to shine sada da umarnin Allah da kuma guje ma hane-hanen da Allah ya yi. Da zaran duk ka zamanta cewa kana mai sadar da umarnin da Allah ya yi, kuma kana guje ma hanin da Allah ya yi, to ka zama mai takawa, kuma wannan abin shine ake ce ma takawa. Don haka kamar misalin tauhidi, cikin abubuwan da Allah ya umarni a yi, kaɗaita shi da bauta, wannan tauhidi din wani abu ne daga cikin abin da ake ce ma takawa. Haka kamar sallah da zakka, idan ya zama cewa kana mai tauhidi, baka haɗa Allah da kowa a cikin bauta, Allah ɗaya abin bauta a wurinka, kuma kana yin sallah, kuma kana zakka, da dai ire-iren waɗannan irin biyayya ga mahaifa, sanin manya da ba su girman da Allah ya ba su. To idan ya zama to kana yin haka nan, kuma kana barin abubuwan da Allah haramta, kamar zina, shine mutum ya zoma namiji ya zoma mace ba tare da ingantaccen aure ba, wannan ita ce zina. Kamar luwaɗi, mutum ya kasance kana guje ma luwaɗi, ko sarika, sata, ko kuma shirka, haɗa Allah da wani, a'a, ko abubuwan da ashubha, ka guje musu, to wannan shi ake ce ma takawa. Kuma idan ka zama mai hakan dan ka zama mai takawa. Wanda duk zai aikata abin da Allah ya umarta a yi, ya guje ma abin da Allah ya ce a guje ma, to wannan shi ake ce ma takawa, kuma wannan shine mai takawa. Wani daga cikin magabata yake cewa abin da a takawa shine mutum ya yi aikin da'a bisa ga haske na Allah, kuma ya kasance yana yin aikin nan na da'a amma da nuhin ya samu lada ta Allah. Kuma sallah din da aka magana, ko tauhidin, ko zakka, ya kasance sai kuma kana yin su don neman Allah ya baka lada. Idan ya kasance sallar taka kana yi, zakat kana yi, da sauran ayyukan da'a, amma kuma ba don Allah haka yi ba, har yanzu wannan ba takawa ce ba, don ya ce sai an samu tarju sawab Allah. Kuma mutum ya kasance yana barin abin da Allah ya ce a bari don mi? Don jin tsoron azabar Allah. Ba wai ka bar zinat ba, ko ba wai ka bar luwaɗin ba, ko ba ka bar sata ba don babu hali ba. A'a, ga hali, ga dama ta yi, sai ka bari. To wannan shi ake ce ma takawa. Domin wata rana wani bawan Allah ya zo yana neman sadaka, "Jama'a, ku taimaka min." Sai da cikin jama'a da muke zaune wasu sun fara lalaben aljihu a bashi. Sai ce, "Jama'a, ko ba ku gane ni ba? Da ni ne mutumin nan wanda da ina kiɗi da wata ganga babba, ina yawa ta gari, to yanzu ta buwaye ni, tsufa ya kama." To kaga shi yanzu ya bar ɓanna, amma ba don yana jin tsoron azabar Allah ba, ya bari don babu dama ta yin ɓanna. A'a, to ya kasance kana da dama ta yin ɓanna, amma ka bar ɓanna kuma don ɗai jin tsoron azabar Allah, kuma kana ibada ta Allah don neman Allah ya baka lada, wannan ita ake ce ma takawa. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa inda Allah subhanahu wata'ala ya ce ittaqullaha haqqa tuqatihi, ya ce abin da aka ni ka ci gaba da yi ma da'a Allah da'a, ba ka manta da Allah, ba wai wani lokaci ka yi ba, wani lokaci ba za ka yi ba. Yace kuma shine ya zamanto ana tuna Allah, babu sadda aka manta da Allah, kuma a gode ma Allah, ba a butulce ma Allah. Yace shine fassarar wannan aya. Yana shiga cikin ashukuru, mutum ya rinka aikata duk ayyukan da'a, duk abin da anka ce na da'a na, mutum zai aikata shi gwargwadon iyawa te. Yace ma'anar cewar da an kai a ambaci Allah da amanta da shi, shine bawa ko yaushe shi rinka tuna mi Allah ya yi umarni. Misali yanzu kamar hito da kai da gida, wai mi Allah ya yi umarni lokacin da za a hito a gida? Manzo Allah ya karantar da mu cewa in za a hita gida, manzo Allah yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlama aw uzlama. Haka dai in ka toza ka hawa abin hawanka, kana kama mashin ɗinka ko ka kama bambu mota ka za ka buɗewa, sai ka tuna miya umarnin Allah. Allah ya ce ka ci manzo Allah ya ce ka ci bismillah, sai ka ci bismillah. Ko yaushe zan kana tuna miya umarnin Allah. Kana zuwa ka zaɗu wanka sun zamna bisa, sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibuna. Kana tiya da motarka, duk lokacin da ka wani dan hawa, kaga wannan hawa ne, sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. Kana sunkuya sai ka kama cewa subhanallah, subhanallah. Haka dai zaka ta tayi duk abin da zaka yi. Zaka sa rigarka, ka tuna Allah. Manzo Allah ya ce ka sa hannun dama, sannan ka sa na hagu. In za ka sa kuma ka ce bismillah. In ka ƙara sa sutura, tunda yar gida ta wadda ta saba da jikinka, sai ka gode ma Allah akan wannan ni'imar da ya ma ta kasa wannan sutura. Shi ya ce shi ake ce ma takawa, dan koyaushe kana tuna miya umarnin Allah cikin wannan aikin da za ka yi. Sannan kuma kana tunawa da abin da Allah hana, kuma sai ka hane shi. Me aka hana?
An hana a yi kaza. In za a shiga masallaci, wani umarni an ka ce a shiga da kafar dama. In za a hito, a hita da mi? Da kafar hagu. In za a shiga toilet, a shiga da kafar hagu. In za a hito, a hito da kafar dama. In za a kaza, ko shi dai kana tuna abin da Allah ya hana, kana guje masa. Yace wannan wata kawa wasiya ce wadda Allah ya yi gare mu, mu da muka zo baya, halittun al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma duk al'ummomin da suka gabata. Kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an yi al'ummomi har 70 ba ɗai kafin mu, mu ne al'umma ta 70, cikon 70. To duk waɗannan al'ummomin da suka wuce, ba mu ɗaya ba, Allah ya yi mana umarni kuma ya yi musu umarni da cewa su zama masu takawa. Ya ce wala qad wasayna alladhina utul kitaba, haƙiƙa Allah, in ji Allah, mun yi wasici ga waɗanda aka ba littafi, Yahudu da Nasara, waɗanda suke min qablikum, kahin ku al'umma Annabi, wa iyyakum, da kuma ku al'umma Annabi, an tattaqullah, ku ji tsoron Allah. Kalmar nan da ka gani ana cewa kawai wani ji tsoron Allah, to ko shi sako ya zo ma, ba wai na gode ba, ana nuhin ka zan aikata abin da Allah ya ce, ka zan guje ma abin da Allah subhanahu wata'ala ya yi hani akan shi. Kuma wannan kalmar ta takawa ita ce wasiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hoye ga al'umma ce. Mu al'umma ce, Annabi ya mana wasiya da jin tsoron sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance duk sadda ya shugabantar da wani shugaba ga rundunar musulmi, in dai za a hita, wani kai a shugabansu, to sai manzon Allah ya yi masa wasici da cewa to wani ka ji tsoron Allah, sannan musulmin da kake tare da su kai musu abin da yake alkhairi na. Wannan ita ce koyaushe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasiyar da ya kai. Don haka ya ku al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ji tsoron Allah, mu zan aikata abin da Allah subhanahu wataala da manzo ne suka umurce mu, mu nisanci abin da Allah da manzo ne suka hane mu akai. Haka kuma lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi huɗuba a hajjin bankwana, ranar yankan dabbobi, ranar 10 ga wata, ausan nasa bi taqwallah, manzon Allah ya umurci mutane da cewa su ji tsoron Allah, su zama masu sauraren shugabanni. Idan shugabanninku manya gare ku, mace miji shugaba ne gare ta, mai unguwa shugaba ne ga mutanen shiya te, kansila shugaba na ga mutanen ward ne, ciyaman shugaba ne ga mutanen, to bale ma khasatan a ce mallamai, bale ma khasatan a ce shugabanni na musulunci. Annabi ya ce ku ji tsoron Allah, ku zama masu saurare, wa ta'a, da kuma yin biyayya. Idan suka ce muku ayi, matuƙar abin da suka ce ayi ba sabon Allah ne ba, ku yi musu biyayya. Shine Allah, Annabi ya ce ku zama masu saurarawa da kuma yin biyayya ga shugabanni. Allah ya shirya mana da shugabanninmu. Wannan wasiyar ta manzon Allah, su kansu su ko suna da matsala wadda sun ka ba su ta abare musu biyayya. Dama manzon Allah ya faɗi kayan shi mutu. Sahabbai ne da sun ka kai ƙara suna neman manzon Allah ka taimaka mana, a yi mana addu'a, muna cikin tsanani. Yace ku yi hankuri. Yace kai bayan ma wuce ku za a yi wasu shugabanni masu handama handama da babakere. Yace za a samu shugabannin da wasu 'yan ɗaiɗaikun mutane za su yi kwance bisa ga allocation ɗin local government, wasu 'yan ɗaiɗaikun mutane za su yi kwance bisa ga allocation ɗin state government, wasu 'yan ɗaiɗaikun mutane za a yi shugabanni. Manzo Allah haɗu kuma wallahi shi ba su gani ba, amma mu mun gani. To ya ce suka ce to ya manzo Allah, Allah ya gwada mana wannan lokaci, mi za mu yi? Yace ku dai haƙƙin da an naku na matsayin ku na biya mabiya, ku ba su shi, su kuma naku ku roƙi Allah shi ba ku, ku bar su da shi, shi Allah din ku roƙe. To an manzo Allah rannan yayin muna wasici ta cewa mu ji tsoron Allah, mu zan sauraren su, mu ji tsoron Allah, mu yi musu biyayya, amma su ma su ji tsoron Allah, su rinka yin adalci. Al'umma na buƙatar a yi musu adalci. Talaucin Najeriya ba talauci na irin wannan wanda aka ce wa zubai na tambabu yadda za a yi na ba. Talauci na wanda wasu 'yan mutane sun ka kwashe kuɗin al'umma sun ka riƙe. Shi yasa yanzu ta yi Saudiya gani, shi akwai inda Allah bai yi talakawa ba? Don Allah ce walau basallahu rizqa li ibadihi la bagaw fil ard. Inda Allah zai ce arziki ne kowa ya zama mai arziki, da an yi iskanci a bayan ƙasa, don kowa bai saurara mu kowa. Bai yi alƙawarin zai arzuta kowa ba. Amma ka ta Saudiya ka gani, alhaji dai mai kwana 40 shi ce ma ya ga kwano, ƙarya shi kai, gidan kowa ɗakin na. To ai dole ka yadda cewa sauran sun yadda waɗannan waɗanda ba su da suna da haƙƙi, kuma sun ba su haƙƙinsu a ciki. Muku mutum ya to yana da arziki ga shi ko ƙoƙarin ka shi sai ta zama tashi. In kun ka zaɓe shi da ba kowa na ba ƙoƙarin shi kai sai ya bambanta da ku kuma da zuwan ku. To duk da haka dai mu dawo ga wasicin da manzo Allah ya mana, ya ku yawa, mu dai ji tsoron Allah, mu saurare su, mu yi musu da'a inda ba abin da ya saba Allah ba. Abi Dharr al-Ghifari ya ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya manzo Allah, ya son naka kai mini wasici, yi mini wani wasici, umarni ma'ana. Sai manzo Allah ya ce mai ka ji tsoron Allah.
Fa innahu ra'su kulli amrin, domin duk wani al'amari gaba ɗaya abin da akai to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai jin tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ji tsoron Allah duk inda kake. Ai abin da aka ni ka ji tsoron Allah fi sirri wal alaniya, a ɓoye da bayyane. Da ya zamanto a bayyane sarkin musulmi ne kai, mutanen shiya da gari duk ganin su gaba ɗaya mutumin kirki, amma a ɓoye ashe kai baka sadar da umarnin Allah, baka hannuwa. A'a, ka ji tsoron Allah fi sirri wal alaniya, haisu yaraka nasu wa haisu la yarawnaka, inda mutane suna ganin ka da inda ma mutane duk ba su ganin ka, ka ji tsoron Allah. Ya ku yan uwa, mu ji tsoron Allah. Wallahi duk wannan tashi hankali da muke gani, duk wannan talauci da wannan matsin lamba da muke ciki, duk babu magani kawun mu dawo mu zama masu ji tsoron Allah. Ya ku yan uwa, wannan takawa, wanda duk ya sami kai ne mai takawa, malamai sun zakulo akwai abubuwa guda 15 cikin Qur'ani waɗanda malamai suka zakulo daga cikin Alƙur'ani, wanda in ka zama mai takawa, zaman ka taƙi, mai sadar da umarnin Allah, mai guje ma abin da Allah ya ce a guje ma, za ka haɗu da su insha Allah. Na farko akwai shirya. Duk wanda ka son shiryu bisa ga abin da a daidai, abin da Allah ka so da manzo ne, to ya kasance mai takawa, yana sadar da umarnin Allah, yana hannuwa daga abin da Allah hana. Na biyu akwai samun gafara. Duk wanda ya zama mai takawa, to Allah zai gafarta mai, ko da akwai wasu laifuka da yayi sanadiyar yana ma Allah biyayya, yana da'a ga Allah, yana guje ma abubuwan da Allah subhanahu wataala ya hana, to Allah subhanahu wataala zai gafarta masa. Allah ya ce in tattaqullaha, inda ya kuka ji tsoron Allah, yaj'al lakum furqana, Allah zai sa muku furqan, wa yukaffir ankum sayyi'atikum, Allah zai kankare muku miyagun ayyukan da kuka, wa yaghfir lakum. Wannan shine muhallin shahid. Kuma Allah zai gafarta muku saboda mi? Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma mai jinƙai ne. Abu na uku da na huɗu, ya ku yanuwa, duk wanda a cikin wata damuwa, duk wanda a cikin wata damuwa, duk wanda a cikin wata damuwa, duk wanda ka son arziki ko wanda ka son ƙarin arziki, to ya zama mai sadar da umarnin Allah, ya zan yana hannuwa. Wannan shine takawa din. Yace al-khuruj min al-gham war rizq min haythu la yahtasib. Allah madauka sarki ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, sai Allah ya sa mai mahita. Duk wanda ya ji tsoron Allah, sai Allah ya sa mai mahita. Wa yarzuqu min haythu la yahtasib, kuma Allah zai arzuta ya ta inda ma bai tsammani ba. Kana cikin damuwa, kana cikin kunci, kana son ka samu mahita, to ka dawo ka zama mai takawa. Ina ganin akwai wani littafi na Imam Suyuti na asbabun nuzul na aya, ya kawo cewa sanadiyar saukar wannan aya, sanadiyar wata yarinya, Allah ya sani yarinya ce kyakkyawa, yar gidan manya a cikin garin Madina. Su uwayenta ba kowa suka nuhi da shi aure ta ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin sahaba akwai wani wanda shi ko babu fasali na halitta, babu abin hannu, babu cewa ɗan gidan wasu na manya. Sai ya ce, ya Rasulullah, ni koyaushe kana cewa mu yi aure, mu yi aure, duk inda ni zo neman aure ba a suna, banda fasali na halitta, babu abin hannu, kuma ni ba ɗan gidan wasu manya ba. Sai manzo Allah rana sai ce mu uban wannan yarinya, wane ka bani yakka. Nan take ce, ya Rasulullah, na baka. Yace to ni ko na ba shi wane, sai faɗi sunan wannan. Sai wannan sahabin ka ce, to ya Rasulullah, a bari a dawo a yi shawara. Mai wancan littafin ya kawo, ya ce asbabu na wannan, don Allah shi kawo mai yarinyar can mahita. Sai ya zo gida, suna tattaunawa da ita yarinyar, wa da shi da uwar yarinya, cewa ke ji, ke ji, manzo Allah ya ce in bashi, na ce na bashi, amma yanzu ya ce ya bawa ne. Saboda shi a daidai wannan lokacin, ba zan faɗi suna ne ba, babu wani mutum wani cikin sahaba wanda an kai marashin fasali iri ne, kuma babu kuɗi. Ka san in ma mace ka bakara da kuɗi ko baka da fasali, babu ruwanta ko da wayanta duk ba a haɗin wannan. To shi babu kuɗin, babu fasali, babu kuma ci a ɗan gidan dangi. Ta ce, ya baba, da kai da inna ku baro ta tattauna, tunda manzo Allah ya ce ya bayar da ni, ta ce Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allah wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyara. Inda Allah da manzo ne sun hukunta hukunci, duk wanda an mumini na mace bai kamata a ce shi na da wani zabi ba. Kawai tunda ya ce ya bar ni, ko bar ni kawai. Aka barta, an yi aure ga ka'ida. Manzo Allah ya ce duk wanda ya fara gina gida ya kai zuwa a ruhe, manzo Allah ya ce in za a yaƙi da shuhadi a sai da ciki, saboda duk wanda ya ruhi ya kai irin wannan, yanzu babu abin da shi ka tunani illa shi, ko ya ce wurin yaƙi za a ɗebe banza. Duk wanda ya aure, manzo Allah ya ce da shi bi mu, kaga ba a tiya da shi. Amma ita saboda Allah ya kawo mata mahita don ta ji tsoron Allah, Ta bi umarnin Allah, sai shi ya yi rawani ya naɗa kai ne yadda ba za a yi gane shi ba, don an gane shi na ango, kaga ba a bari a hita wurin yaƙi. Yatta wurin yaƙi, ana zuwa wurin yaƙi an kashe shi. Yace shi asanadi Allah ya kawo mata mahita. Ta yi ma Allah biyayya kuma Allah ya kawo mata mahita. Saboda haka in kana son duk kuncin da kake ciki, ba ma sai ka roki Allah ba, kai ƙoƙari kai zan mai kiyaye abin da Allah ya ce ka aikata, wanda ya ce na guje mai, ka guje mai. Allah subhanahu wataala wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, kuma Allah zai arzuta ta inda bai tsammani ba. Allah ya ji kan Malam Abbas zai ga yana raye da kai da rai ne yanzu, bai mutu ba. Yace wallahi akwai wani asar da ya gani, wani bawan Allah ya gwada wannan, yace tunda an ce Allah subhanahu wataala ya ce duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai arzuta ta inda bai tsammani ba. Bawan Allah nan ya ci gaba, ya ce shi ko sai ya gani, ya ci gaba da kiyaye dokokin Allah, ya ci gaba da guje ma abin da Allah ya ce gwargwadon iyawa ta yi. Ya ce wata rana bawan Allah nan yana sujuda, ko da dago kai ne sai ga jakka ta kuɗi a ji. Ya ce shi na asar ya kwaɗi cikin littafin da yake, ya ce bawan Allah kuɗin sun ka zamna shi, kuma har ya bar gidan duniya bai san wa ya kawo su ba. Ba wai kai sai ta hanyar kasuwarka da kakai ba, ba sai ta hanyar aikin ka da kakai ba, ba sai ta hanyar noma ba, ba inda ma ba kai tsammani ba can Allah na iya kama arziki, inda ka kasance mai sadar da umarnin Allah, kana guje ma abinda Allah subhanahu wataala ya ce. Ɗan uwa, mu zama masu jin tsoron Allah. Na uku da na huɗu, na biyar shine taimako. Duk wanda ka son abin da yake, Allah ya kawo mai agaji ne cikin abin da suka yi, to ya kasance mai jin tsoron Allah. Allah subhanahu wataala ya ce inna Allah ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Allah yana tare da tare ɗin nan da aka magana, ba irin wanda yan ɗari kuka cewa ba tare ta ta zatiya ba, tare ta ta taimako. Duk wanda ka ji tsoron Allah, to Allah na nan tare da shi cikin lalura ta, sai Allah zai taimaka masa. Abu na shidda, jibinta. Ya zama Allah shi mai jibintar lamuranka, shi zai zama masoyinka, saboda Allah ya ce innahum lam yughnu anka min Allah shay'a wa inna adh-dhalimina ba'dhum awliya'u ba'd. Yace wallahu waliyul muttaqin. Su kuma masu takawa, Allah shi awaliyin su. Sai al-muhabba, jin so. Allah subhanahu wata'ala yana son waɗanda suke masu jin tsoronsa. Idan ka zama mai takawa, ka kiyaye dokokin Allah, ka guje ma abubuwan da Allah ya hana, to Allah subhanahu wataala ya ce inna Allah yuhibbul muttaqin, Allah yana son masu takawa. Sai taysirul umur, al'amuran Allah sauƙaƙa masu. Mutane su ta ganin su da wahala, al'amari na mai wahala, amma kai komi na saka ɗauka, to mi a wahala ciki? Shi wani abin da ka ta san mai hankali yanzu in zai aure da ɗiya ta ya zai bai ganin shi na, to in ka zan mai takawa, wallahi cikin nan sai Allah ya sauƙaƙa ma wannan al'amarin. Shi wani ganin shi kai noma ne ya zai zan mai takawa, Allah zai sauƙaƙa ma wannan al'amarin. Shi Allah da kansa ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah subhanahu wata'ala zai sa mai sauƙi a cikin wannan al'amarin nashi. Abu na tara daga cikin abin da takawa take kawowa, kankarewar zunubai. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'ati wa yu'zim lahu ajra, kuma Allah zai kamba lada ce. Abin da ya kamata a ce lada 10 ka samu, to wanda duk adda takawa ya hika takawa, to zai iya Allah ya bashi lada 20 ko sama ga haka. Sai karɓa ayyuka. Allah yana karɓa aikin masu takawa ne. Waɗanda ba su da takawa, aikin da suke Allah subhanahu wata'ala ba ya karɓa ta. Allah subhanahu wata'ala ce inna ma malaman balaga sun ce ita inna ma adatul hasri tana nuhin a taƙaice babu abin da zai shigo sai abin nan da ya zo bayan ta. Don haka ya ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Daga dai kawai abin sani, Allah yana karɓa ayyuka daga waɗanda an masu takawa. Don haka takawa, kamar yadda malamai su zaka zakulo, tana zama sanadiyar Allah shi karɓi ayyukan mutane. Allah ka karɓi ayyukan mu, Allah ka sa mu zama masu takawa. Sai albishir. Allah ya albishir ga masu cewa waɗanda ma adda takawa 'yan aljanna na. Yace ala, ku saurara, inna awliya Allah, waɗanda awwaliyan Allah, da kansa Allah hodi yace waɗanda awwaliye ne, la khawfun alaihim wala hum yahzanun, ba su tsoro wai in sun mutu abin da za su cimma. Duk wanda awwaliyan Allah bai jin tsoron ana, bai jin tsoron wannan, wala hum yahzanun, kun ba su jin tsoron mi za su bari in sun mutu, ya halin ƴaƴansu za su shiga, ya halin iyalansu zai kasancewa, ya mi, duk ba su jin tsoron nan ba. Don mi Allah bai bari su gayyara? Sai ya ce alladhina amanu wa kanu yattaqun. Su wane ne? Ba kamar yadda yan dariƙa su suka raba su wani su awwaliye ba. Mu Allah da kansa ya ce duk wat allazina amanu, duk waɗanda sun kai imani, wa kanu yattaquna, kuma sun kasance sun kai takawa, to waɗannan su ne waɗanda Waliyan Allah. Sai Allah ya ce to lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Kuma suna da albishir tun rayuwar duniya, ba za ka mutu ba sai mala'iku sun yi ma albishir, kai natsu, inda zaka wallahi ya mana wahalar da ka kai ka ƙare, inda zaka ci a wurin hutawa. Duk gidan da ka san ka gina na wallahi gidan wahala na, don sai an gurɓata ma rayuwa. To tun ba a bar gidan duniya ba, mala'iku sai sun yi ma su waɗanda an masu takawa suna da albishir da lahira, kuma suna da albishir cewa yan aljanna ne. Don haka mu zama masu takawa. Sannan takawa tana zama sanadiyar shiga aljanna. Waɗanda sun ka mutu da takawa, kada ku manta da waccan ma'anar da muka haɗi daga farko, suna sadar da umarnin Allah, suna guje hana Allah. Sai Allah ce inna lil muttaqina, lalle tabbata ya tabbata ga duk waɗanda sun ka mutu suna da takawa, inda rabbihim, Allah ce jannatun na'im, suna da aljanna ta ni'ima. Allah ka sa mu ciki. Sai abu na ƙarshe na 15 ɗin da malamai suka zakulo muna daga cikin Qur'ani, wanda abin da takawa ta kawa, annajatu minan nar, kuma kana samun tsira daga wuta idan Allah subhanahu wata'ala ya sa ka zama mai takawa. Allah subhanahu wata'ala ce wa in minkum illa wariduha, babu wani ɗaya daga cikin ku, wallahi kowa sai ya tasga ta kan wutar jahannama. Siradi kan wutar jahannama yake. Annabi ya ce dan siriri na, dan siriri na kuma mai kaihi, amma wasu za su so su wuce, wasu wur kamar iska, kamar walƙiya, inji annabi ya ce. Wasu wuce wur kamar iska, wasu wuce wur kamar ingaramin doki, wasu su zo kai wani dai da ke jan gindi da karce karce dai a samu a wuce ba faɗa ba. Allah ka sa ko da karce karce, amma kai da Allah ka kai mu ga karce karce. Allah ka sa mu zan cikin wanda za su ce wur kamar walƙiya. Allah ka sa mu zan cikin waɗanda za su ce ko kamar dai iska. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka za a zo. To shine Allah ya ce wallahi wallahi wa in minkum, babu wani ɗaya daga cikin ku illa wariduha, wallahi sai ya tasga saman wannan wutar, saman siradi. To Allah subhanahu wata'ala ce kana ala rabbika hatman maqdiya, wajibi na abin hukunta, haka Allah wajabta maka ne, haka ya hukunta maka ne, sai an yi haka. Amma sai ya ce summa nunajjil ladina taqaw, ya ce amma wallahi duk masu takawa sai mun tsallakar da su, inji Allah. Masu takawa wallahi Allah ya ce sai mun tsiratar da su. Amma ya ce wa nazaru zalimina fiha jasiya, amma waɗanda azzalumai sun ka bauta ma wani Allah ba Allah ba, su za mu bar su nan gugurhane, daga nan kuma a sumbula a ciki. Allah ya kare mu. Wannan siradin na da manzon Allah ya ce an yi wasu ƙugiyoyi guda biyu gare shi, akwai ƙugiya ta amana, akwai ƙugiya ta zumunci. Ko ka bi Allah kuma idan ka ci amana ka to wannan ƙugiyar ta amana sai ta riƙe ka, sai ta riƙe ka kuma da ka sumbula wuta a ƙasa. Wannan amana ta zumunci wanga da an kai fata-fata da shi, kuma ita ma tana nan makale, za ta riƙe wanda ya yanke wannan zumuncin bai sadar da shi ba, da kowace irin hanya ya kamata a ce ya sadar da shi. To waɗannan su ne abubuwan da malamai suka zakulo mana har wajen guda 15. Allah Ubangiji zan mu zama masu takawa. Allah ya sa ya zama mu zamanto masu sadar da abin da Allah ya umarce mu, kuma zan ba gushe ma abin da Allah subhanahu wataala ya umarce mu da mu gushe masa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsira da aminci da albarka akan annabi mu kuma manzon shi sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa. Allah shi yarda da shugabannin nan, khalifofi masu shiryayyu masu shiryarwa, Abubakar da Umar da Usman da Ali da sauran sahabbai baki ɗaya. Allah muna roƙonka ka ba mu cikakkiyar lafiya ga jikunkunan mu. Allah kada ka jarabe mu da ɗaya daga cikin miyagun cututtukan nan. Allah ka ba mu aminci a wuraren zaman mu, gidajen mu da garuruwan mu. Allah ka ba mu aminci. Allah Ubangiji ka zubo mana rahamarka gare mu da kuma iyalan mu da ƴan uwan mu baki ɗaya. Allah ka sa mu samu rabauta da aljanna kada yardarka ya Allah. Allah ka gafarta mu ne maza da mata, da musulmi maza da musulmi mata, waɗanda suka rayu da waɗanda suka rasu. Allah ka sanya wannan gari namu ya kasance amintacce natsaccen gari ya Allah. Allah ka sa wannan gari namu ya zamanto amintaccen gari, natsaccen gari, da kuma kuɓuta daga duk wani irin aibi, da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Yan uwa, wannan shine ƙarshen huɗubar mu. Kayan mu tashi, akwai cewa yan Allah ya da ko wani bawan Allah da Allah ya marasuwa. Bayan mun kammala sallar mu ta juma'a, za a yi mashi wannan bawan Allah sallah insha Allah. Da fatan da Allah bayan an kare, yan uwa mu dan tsaya mintuttuka kaɗan mu sallace shi, Allah shi ya mai da su da sauran yan uwa da suka riga mu rasuwa baki ɗaya. Mu da Allah ya rada musulmi masu imani, Allah shi yahe muna. Subhan.